Jin ka.
Ka saurari labarai jiya?
To, ai labaran ne kashi-kashi.
Na yara da aka samu a kudu. An ɗebi yara daga nan an mai da su can, an sai an cancanja musu suna, an cancanja musu addini. Salisu Zango shi ya karanta labarin.
Eh, na ji. Na gidan rediyo.
Eh.
Kai, wannan zamani ba abin tsoro.
La ilaha illallah.
Wannan zamani da ban tsoro a cikin wannan zamani.
Wayo, wayo, wayo da ile. Ai wannan zamanin ya zo da bala'i kala kala. Ya kamata hankalin mai yankan kafa rina.
Koma kan
Duk mai yara ya sa ido. Mara yaran ma ai su ma zai amfana ko?
A'a, sosai ma kuwa.
Daga an gaba ko fuska a unguwa A kiyaye.
A kiyaye. Gaskiya ne.
Saboda yanzu yanzu na gaji an ce ba dan wani. Sai ka an ce ba dan wani.
Kana ji ko?
Eh.
Da fa zancen sata yara sai dai mu ji shi a wani guri.
Sai dai mu ji shi a wani wuri.
To wai abin da yake ji a nesa yau gashi ya zo kusa da kai. Ko baka sani ba?
Eh.
A cikin hikima dabara fa ake sace yara.
Aha. Daga ungo alawa.
Shikenan.
Ungo dan kayan talle-talle da lashe-lashe sai gaba yaro.
To ya kamata iyaye su zuba idanu akan 'ya'yansu.
Tsuntuwa wannan fa tsuntuwa. Tsuntuwa yaro ya ga ₦10 a karko 20 ya ɗauka ko 50.
Eh.
Sai ya zama karas. Ya zama sanfaifa. Ya zama doya.
Daga tsuntuwar?
Aha.
La ilaha illallah.
Da kaga mutum ya ɗaukar a kas to ba karas ba ne, yaro ne. Kaga mutum ya ɗau sanfaifa a kar.
Eh.
To ba sanfaifa bace, yaro ne.
Inna lillahi.
Doya kaga ya ɗauka rogo ne, dankali ne, wallahi to mutum ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dama daga sun zo sai su biyo hanya sai su yadda ₦5 ko 10 ko 20. Yaro yana karyo kwana ga 20 yana tabawa wit.
Shikenan.
Shikenan.
Ka san maganin wannan abin?
Eh.
Addu'a.
Addu'a.
Mu ci gaba da addu'a muna gaya wa Allah. Wannan masifa da muka shigo ta, Allah ka yaye mana.
Allah ka yaye mana ita.
Wannan sace-sacen yara da ake kai ba ma da kama-kama da ake na mutane.
Allah ya ji Liman Abdulkadir.
kawo mana sauƙi. Eh.
A ƙauyen Rugu.
Eh.
Da aka dame su da irin wannan sace-sacen.
Eh.
Sai ya tara malamai ice jama'a ya addu'a duk wani matsafi da zai yi tsafi.
Eh.
Idan ya ɗau yaron ma kada tsafin ya tashi. Aka ringa ruga addu'a. Saukar ƙura ne an yi tafi dubu.
Ye.
Eh. An yi wa Allah magiya, an yi wa Allah magiya, an yi kamun kafa da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallama.
Kuma Allah ya magani abu.
Alhamdulillah.
Sai ɓarawo ya saci yaro ya je ya yi tsafi, tsafin ya ƙi aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka aka samu sauƙi. To inda za a yi amfani da wannan dabarar.
To da shi kenan.
A fuskanci Allah. Allah ma ya san a fuskance shi.
Mu ma mu gyara halayenmu.
Shi ne ya fuskanci Allah kenan da zuciya ɗaya kenan.
Eh, ai shi ne ba. Eh.
To sai Allah ya yi mana masifa.
To Allah Ubangiji, Allah kai mana maganin wannan.
Amin da
Su kuma masu yi, Allah ka shirye su.
Yawwa.
Allah ka shirye su.
Allah ka shirye su.
Yawwa. Mu kuma Allah ka tsare mu.
Wannan kuma ya san shirye Allah ya mana maganin.
Allah kai mana maganin sa.
Allah shine gwanin iyawa, ya fi kowa iyawa. Ya san yadda zai da kowa.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya iya mana.
Amin, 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 amin.
Allah ya iya mana. Yanzu
Masu sandan auta ga duniyar Auta TV.
Wallahi kin bada mamaki. Abin ya kulle maka ina ta wasu wasan tsare na. To me abin ɓata rai? Dan ba a samu rago ba shine shikenan sallah ta to ba mu da kuɗin rago. Shikenan ba za ki saki ranki ba. Yanzu kina koya yaran ki kenan. Idan an aura da su, idan Allah ya jarabi mazan su da babu, su ma su fushi.
To yanzu kai banda abinka, ai ba ta kanmu muke yi ba. Yaran nan su ne abinci. Yasa ka gama da hankali na ne yana kansu.
To tunda su ne abinci.
Ina ta kallon su ina jin tausayin su, a ce duk kowane gida ya ɗauki ƙanshi, ya ɗauki suya, su gidansu shiru, sai dai su dinga jin ƙanshi.
To Allah ya manta da mu ne? Ai Allah bai manta da mu ba.
Ai ba da.
Idan Allah ya hore mun raƙumi ma sai in kawo. Sa ma sai na kawo. Yanzu fita zan yi. Karki mamaki Allah ya hore mu abin da za a yanka.
To Yanzu dai kaga sallan nan saura ɗan kwana 2 ko 3 ne ya rage.
Bayan da Allah bai yi ba.
Yaran nan ko kitso ba a yi musu ba. To shikenan ɗan kuɗin gyaran ma da za a yi musu shikenan sai ya gagara.
Allah ya san cewa ina nan bai bani ba. Kuma ban sani ba zai bayar ba zai bayar ba a sani ba.
Tunda shi Allah in zai baka ba gaya ma zai ba.
Haka ne.
Amma ni ɓata ran da ke yi ne ni ban ji daɗi ba wallahi. Me na ɓata rai? Rago nawa aka yanka? Yanzu Allah dan Annabi daga zuwan gidan nan ba ma na suna ko hakika ko layya ba, na nishaɗi ma rago nawa na yanka miki aka ci kawai.
To Allah ya kyauta.
Kuma dan yanzu Allah ya jarabe mu da babu, ai sai haƙura.
Shikenan, dama dai shi yaro ai shine abin yi.
To dan Allah ki sa kanki ruwa, ki sa wa ranki ruwan sanyi dan Allah da Annabi.
Yanzu dai a ƙoƙari duk yadda za a dai ɗan kitson nan da ƙunshi dai a samu a kau da shi.
In Allah ya ban zan kawo. In Allah ya bani zan kawo.
Tun da dai ba a samu ragon ba dai ɗan kitson da ƙunshi a samu a kau da shi ba shi kenan ba.
To yayi mun addu'a na fita Allah ya bani.
To Allah ya bayar.
Yawwa.
Allah ya bayar.
Haka nake so. To ki dariya mana kuma. To ni zan fita.
To.
Dan Allah ki dariya dan Allah da Annabi.
To.
Kan na fita daga cewa mutum ya fita daga gida da ɓacin rai.
To shi kenan.
Yawwa, ko da na ji amin da alfarma annabi.
Allah ya sa a dawo lafiya.
Amin amin.
Yawwa.
In Allah da ragon ma zan dawo.
Kuma ka shaidinka da ka saba musu ma ba kai musu ba.
Kai kai.
Yawwa, ai akwai ka shaidi da kake musu.
Abin da zan gaya muku. Kun ga ana sata yara yanzu. Kada wani ya ba ku ala ku karɓa. Kada wani ya ce ku zo a ɗana ku a mota. Kun ji ko? Kun ji? Kada wani ya ce zo in aike ku. Kar ku yarda.
Duniya ce ta zama da yawo.
Duniya ta lalace.
Allah dai.
Kamar wasa kamar wasa aka ji ba yaro.
Sai ka ji ba yaro.
Yanzu ana makota yaro nawa ne ya bata huɗu.
Kare mu.
An je gidan rediyo, an je gidan talabijin, an je gidan jarida har yanzu shiru.
To, Allah ya kare mu. Allah ya kyauta.
Kiyaye, Rakiya. Ku kiyaye ba. Kun ji ko? Rakiya. Ku kiyaye da kun ga bakon ido ku gudo gida. Kun ji ko? Aha.
To shikenan.
Na fita.
Allah ya taimaka, Allah ba mu sa'a.
Amin amin.
Haba. A ce rai ba zai ɓaci ba sallah da sallah. Yara sai dai su ji kanshi a maƙwabta. Ai shikenan, tunda an ce Allah shine mai komai.
Ku saurara duniyar ɗan auta TV, abin kalla dan nishaɗin kowa dangi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu. To, yawwa, ikon Allah, lafiya lau, ina gajiya.
Eh, sannu. Yawa sannu. Ina wuni? Ina gajiya? Shiga za ka yi, ai shiga za ka yi. Gashin ji mai gidan ita a kawo yaran nan gaba ki ɗaya za a kai su gidan kitso, ina gindin darbejiyarta.
Ikon Allah, kuma shi zai kai su kitson, ai na ga ni ya kamata in je in kai su.
Eh. A ce wai a gidan abokinsa nan a ƙofar gida suke a zaune, ya ce wai an kawo makiɗiya. Shine sai ana ta kai yara, shine sai ce a taho da su, wai ga wannan.
Wannan ɗin namu ne?
Eh, naku ne.
A'a, iye, a'a shi kenan mu sallah kalau da mu.
Eh. Wallahi, eh, wallahi kan shiga.
To bari, bari. Rakiya? Kai, to, yanzu shi wannan ragon namu ne.
Eh, naku ne. A turo yaran.
A'a, Allah kenan. Wai dare ɗaya Allah kan yi bature.
Wallahi.
A'a, ikon Allah.
Ke ka, taya. Ke ka.
To, kai ku zo yara kun ji. Kun ga babanku yanzu nan ya turo da rago, shi kenan mu sallah. Rakiya? Amina? Kai ku taho, ku taho. Kun ga rago ya samu. Ke ina ma ya ku sai ki dinga yawo. Kito kito hakan nan. Ku zo ku je. Ko kitso babanku ya ce za a kai. Yau wato ko ke faɗa ko mayafin. Yauwa. A'a. To na ce a ɗau mayafi, yauwa, to shi kenan, to ku mu je. Ku mu je, bakon yana ƙofar gida. A'a. Shi kenan, dama yanzu nake zancen kitson nan.
Eh, eh to, to madalla.
Yauwa, ka gansu nan. Wai gaba ɗayansu ko kuma dai ƙaramar ta zauna?
A'a, mu je gaba ɗaya, ni ta yi min wai a turo su gaba ki ɗaya. Eh, eh, mu je, mu je.
To shi kenan. To ku je.
Eh, mu je.
To Allah kiyaye.
Amma, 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 a ɗaure ya kulle ƙofar.
A'a. To ki to madalla. A'a, iko sai Allah. Kaga yanzu da muke ta fama da maganar ragon nan. A'a, mu sallah raɗau da mu, alhamdulillah. A'a, to Allah ya kawo mai gida yanzu wannan rago. A'a, kakka tafi, kakka tafi, kakka tafi, kakka tafi. Yawa mai gida ta roshi. Allah ya sa baka yi nisa ba, ta roshi, ta roshi mai gida, ta roshi. Ƙara so mana.
A salamu alaikum. A wai in da ragon ai.
Eh, ƙara so mana da Ashe daga fita haka Allah ya haɗa ka da wannan arziki?
To. To, yi mana.
Wanda ce sai Allah ya haɗa ka da wannan dace?
A gane ba.
Ai ne abin nan ne da akan ce wai dare ɗaya Allah kan yi bature. Kana fita mun gama maganar rago sai ga rago.
Rago. A to alhamdulillah. Amma fa yayi daɗi. Kawo ne kuka yaya ne tuwo da shi.
Kawo.
In Rakiya.
Wace ce Rakiya? Rakiya kuma.
Eh.
To ai wannan rago kana fita, kana fita. Aka yi sallama aka ce ga rago in ji mai gida. Kuma ka ce haka ne aka ce min rago in ji mai gidan, kuma ka ce yara su je ai musu kitso.
Jini? Eh? Yara. Kika ce rago?
Shi ne yaro ne ya zo haka kamar na san shi kamar ban gane shi ba. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kice kin ba da canjin ƴaƴan mu a rago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai abin da ake ta faɗa. Dabaran nan barayi suna ta dabara kala kala.
Wayyo Allah na. La ilaha illallah.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gida.
Inna lillahi.
La ilaha illallah.
La hawla inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau mai gida inna lillahi. Aka karanta iza ka sai ka karanta iza kafa mai gida zama bai gan mu ba.
Eh, gidan mai unguwa zan je, gidan mai unguwa zan je.
Ina za mu zauna? A'a, gidan rediyo za ka tafi. Inna lillahi.
Gidan mai unguwa zan je, gidan mai unguwa zan je.
Haba mai gida, gidan mai unguwan menene? Kafa da kafa a zo a yi sallama a kaɗa min ƴaƴa uku har ina yaban min ƙaramar yana wa ka ce gaba ɗayan su gidan rediyo za ka tafi mai gida.
Inna lillahi. Inna lillahi. To dai bari je.
Ni bari in je gidan mai unguwa. Inna lillahi wa inna ilaihi.